Yadkhulu ala Ummu Haram. Akwai wata mata sunanta Ummu Haram bint Milhan. Annabi kan shiga in ya je Quba, sai ya shiga wurin Ummu Haram bint Milhan. Fatut'imuhu, sai ta kawo abinci ta ciyar da shi, ta bashi. Wa kanat Ummu Haram tahta Ubadah bin Samit, ta kasance ƙarƙashin wani sahabi da ake kira Ubadah bin Samit. Fa dakhala alaiha wa jalasat tafli fi ra'sihi, sai ta zauna tana kaman tsefe mishi, tana tsefe mishi gashi, wato tana warware gashin shi don a cire kwarkwata. Fala yafli wa yafli an, wato kan ka ware gashin kan mutum kana tsince mishi ko kwarkwata ne ko kura ko dai wani abu. Bari mu tsaya nan kafin mu nisa. Ana sirruto.
Me a filin, me a rayuwar, me abin tsoro? In dai ba za a zauna lafiya ba, sai kun ci mutuncin ma'aiki. Mun yadda kar Allah ya sa a zauna lafiya. Za ta kama masa kwarkwata. Wai misali, tunda ai zuwa gunsu yana da ita, gashi an gaya musu yana da ita, ana kama, ya ce ciwo ne a zuciya ta yasa nake musa cewa annabi na da kwarkwata. Ciwo ne a zuciya ba zai faɗa. Kuma gun al'umma yana miƙa kai, annabi na da kwarkwata don a zauna lafiya. An ƙi a zauna lafiya, an ƙi a zauna lafiya. In yadda yana da kwarkwata don a zauna.